Alhaji Shehu, ka zo a gurguje. Ban san me ka kawo, musamman akwai wata ƙungiya ta matasa da ta fito a jihar Kano, ta ce ai su babu gudu babu ja da ba shugaba Tinubu ya ma bar maganan kashe mai aji a gefe, ya tafi da Sanata Barau Jibrin a matsayin mataimakin shugaban ƙasa zaɓen shekara ta 2027.
Ka san, Malam Rana, a matsayina na sarkin yaƙin Kashim Shettima na Northwest, duk abin da ya taɓa ubangidana ya taɓa ni. Duk abin da ya taɓa Kashim Shettima ya taɓa ni. So ko me nake yi, in dai har an taɓa mun Kashim Shettima, so dole in bar duk wani abin da nake in zo in kare ubangidana. So in zo in ji menene dalilin da yasa aka taɓa ubangidana. So amfanin sarkin yaƙi kenan. So duk inda aka kawo duka ka tare, duk inda aka kawo bara, inda zaka iya karewa ka kare, inda ba za ka iya karewa ba, so ka ja daga a yi wani faɗan da
Ba ka tsoron waɗannan matasa yanzu da suka yi gungu suka ce sai Barau Jibrin ba Kashim Shettima ba?
To ai su wa'annan matasan ni ban ma san su ba.
Baka san su ba?
Ban san su ba. Ni dai na ji an ce sabon ƙungiya ta fito, an kira ni a waya.
Sabon ƙungiya ce ma?
An ce sabuwar wata ƙungiya ta fito na tafiyan Sanata Barau Jibrin for Tinubu 2027. To shi yasa na garzayo in zo in yi program, saboda in zo in jefa ƙalubale na a wurin Sanata Barau Jibrin, saboda ni na san Sanata Barau Jibrin farin sani, kuma ni na san yadda suke da Kashim Shettima. So amma ba lalle ne a ce shi ya san wa'annan kungiyan ba, kuma zai iya yiwuwa ya san su, zai yiwa wataƙila wani magoya ba, wani shugabani daga cikin yaransa ne ko mutanensa ne suka fa wa'annan ƙungiya. So ko ma wane ne, so in na jefa ƙalubale na, in duk abin da na jefa sakona zai kai gare shi, kuma duk abin da na faɗa wa'annan kungiyan za su ji. So su tambi su mai gidan nasu da suke karewa ko kuwa da suke son a tsaye da shi vice president saboda a aje Kashim Shettima, su tambaye shi wane ne Kashim Shettima a wurin shi, ya matsayin Kashim Shettima a wurin shi, so wane ya Kashim Shettima yake a wurin shi. Su za su ci Sanata Barau Jibrin zai ga su wane ne Kashim Shettima a wurin shi. Shi Sanata Barau Jibrin ya san wane ne Kashim Shettima, ya san irin gudunmawar da Kashim Shettima ya bashi har zuwan shi zaman shi senate president. Shi ya sani, ni na sani. So na san komai yadda aka yi har Allah ya bashi senate president da gudunmuwan Sanata Kashim Shettima ya zama vice president, ya zama deputy senate president. So ni na sani, shi ya sani, kuma duk wasu wanda suke tare da Kashim Shettima mafi yawa sun sani. Su Kanawan mafi yawa sun san wani, mafi yawan 'yan siyasa suke tare da Sanata Barau Jibrin sun san Kashim Shettima shi ya ba da mafi yawan gudunmuwa zuwa zama Sanata Barau Jibrin deputy senate president.
To yanzu me kake so Sanata Barau Jibrin ya yi?
So ina so ya bar ta kan shiga wannan ƙungiya mara amfani. So zan iya kiranta ƙungiya mara Zai iya kiranta ƙungiya mara amfani saboda menene?
An yi ta ɗaukar su a rediyo da
Mu yan North ne ba ka zan na ga maka, na sha ga maka duk program zan ce maka yan North ya kamata mu kasance masu halacci. Mu yan North ba mu da halacci, especially yan Kano, especially Kano, Kaduna, Sokoto, Katsina, Zamfara, Jigawa, ba mu da halacci. Barka ji, ai na ga maka, na ce maka wa ya gama shekara 8 daga kafin Tinubu bai karɓi mulki ba? Ba ya gama shekara 8 ba? Ba ɗan North ba ne? Ka taɓa jin ɗan North ya fito takara? Su 'yan North East ba mutane ba ne? Ko su ba 'yan ƙasa ba ne? Ko su ba 'yan arewa ba ne? Ya kamata mu dinga adalci. Arewacin Najeriya fa ɗaya ce, arewacin Najeriya ɗaya ne. Kashim Shettima ɗansu ne, suna son ɗansu kamar inda kuke son 'ya'yanku, kuke son zuciya, kuke ce wane fito, wane fito, wane fito. Su ma fa suna da jama'an ilimin ma wani gefen sun ma fi ku, because saboda su ba ka taɓa ji suna aibanta nasu ba. Mu ko nan North East zaka ji muna aibanta namu, muna cin North West, muna aibanta namu, muna cin duniya 'yan uwan muna, wane ba Katsina ne, wane ba Kano ne, wane ba Sokoto ne, wane kaza. Su ko ba za ka taɓa ji ɓangaren su ba, ba za ka taɓa ji suna ka ba sai nan North East. Ya kamata sai da North West ya kamata mu kasance masu halacci. So Sanata Barau Jibrin, ku 'yan ƙungiya mara amfani wanda kuka fito ku zo kuna yaɗa propaganda Sanata Barau Jibrin tun aka aje Kashim Shettima a ɗauki Sanata Barau Jibrin. Shi Sanata Barau Jibrin, ku je ku tambaye shi, ya san waye Kashim a wurin shi. So ya san wane, ya san irin gudunmuwa da Kashim Shettima ya bashi. Idan kuma faɗan yake so ya fara ya ja, mun shirya, in ya shirya mun shirya. Eh, in ya shirya mun shirya. Mu duk abin da zai taɓa mana Kashim ko wane ne, ana gaya maka, na ce ni a matsayina na sarkin yaƙi, ai a kanan akwai komanda, muna da komanda, shugaban dakarun sarki gidan Kashim Shettima, Dan Barci komanda. So yana tare da Kashim 100%, ko shi ya ishe su a Kano. So Kashim ko wata jiha ka je yana jama'an shi. Ko ban kare shi ba, akwai wanda zai fito ya kare shi a Kano. Akwai jama'an da za su kare shi a Kano da yawa, saboda Kano gidan Kashim Shettima ne. Kano kan da kasan Kashim Shettima yana Maiduguri, haka Kashim Shettima yake a Kano. So Alhaji, ko ban fito na kare Kashim Shettima ba, akwai wanda za su fito su kare shi a Kano.
Kuma a kowanne za su caccaki wannan ƙungiya. Ina mai tabbatar maka, yau ɗin nan sai ka ji me zai faru a jihar Kano akan maganar wai Sanata Barau Jibrin. Sai dai za su wanke shi, sai dai irin yan wanki, ƙungiya yan wanki, kasa ko yan wanki.
Wannan ne yan wanki?
Ƙungiya yan wanki, kasan kai.
Ya suke?
Za su zo sun kafa ƙungiyar su da yawunka.
Goyi bayan ka.
Su goyi bayan ka, zo su wanke ka, su karɓa ma kuɗi a wanke gara.
Ah, karɓar kuɗi suke?
Haka suke ma, ba haka suke ma akwai wanda ake wanke akan irin Sanata Barau Jibrin ne su mai.
Mai ba ku faɗa ba ko sai dan yan ƙungiya sun ce ya fito a tafi da shi 2027?
Ai ba ka ji abin da 'yan Kwankwasiya suke cewa? Ba ka ji abin da 'yan Kwankwasiya suke cewa? Su ce a wanki gara. Duk wanda Barau Jibrin yake ba suna da Kwankwasiyan ba. So mu dai muna gaya mushi, in ya san su ya taka musu birki, in ma bai san su ba ya bar ta kashi da wannan ƙungiyar. So magana ne na Kashin Shatima. Mu duk wanda ya fito ci zai taɓa Kashin Shatima, kowa ya arewacin Najeriya za mu taɓa shi. Magana ne na ya kamata mu yi zama masu halacci, ya kamata mu zama masu cika alkawari, masu son junanmu, ba masu karya alkace. Bai kamata a ce ma wanda ka nan yankin ya fito neman vice president ba.
A ƙarshe, a matsayin ku na 'yan jam'iyyar APC, me ko ce wace kira za ka yi, ko me kake ganin cewa an aka ce ba za a tafi da Kashin ba 2027?
Za mu bar APC ko kuma sai dai ta fashe.
APC?
Wallahi sai dai ta fashe. Kowa ɗauke da shi.
Kana nufin in ba tafi da Kashin ba, ba za ta ci ba?
Wallahi, wallahi APC za mu fasa ta, kowa ya ɗauki rabon shi. Shi ne gaskiya. Barin gaya ma, kaga harkar nan, wallahi harkar APC ba imani a ciki kuma wallahi.
Kai ɗan APC ne?
Ni ina cikin ta.
Gaba da baya.
Gaba da bata da mu aka fata kai. Ni fa convention ɗinsu na farko a saboda roƙa ma na je Lagos convention, saboda san maja din a roƙa na je Lagos, saboda ina ƙauna a kare PDP a lokacin, ina sa a kare da kuɗi na a bara na, amma da hawa jirgi haka ne a roƙa saboda jama'a. Na ɗiba tawaga ne guda daga nan Kaduna muka tafi da su.
Yanzu kuma sai a karya da kai.
Wallahi za ka ta da mu, saboda wanda suka aka fata da su shugabannin su Kashi Shatima. In akwai wanda aka suka bota ma APC a arewacin Najeriya, Kashi Shatima yana ɗaya daga ciki. In baka sa kashi ɗaya daga ciki, zaka sa shi a na biyu. In baka sa shi a na biyu, zaka sa shi a na uku. Ba zai wuce between 1 and 2 and 3 ba. Kashi Shatima da kuɗin shi, lokacin ma ana jam'iyyar adawa, shi lokacin yana da kujerar mulki, lokacin kullum yana gidan Janar Muhammadu Buhari, kullum yana ɗawaina Janar Muhammadu Buhari. Me yasa mu ba ma rama halacci da halacci? Ya kamata mu zama masu rama halacci da halacci, Rayyan, shine kawai.